Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 26. Dadi, yanzu ya zami mata ne? Cewar Sabina kallon Daɗi da yake zaune a kan kujera ya dafe kai. Kallonsa Daɗi ya ce, bana tunanin akwai wani taimako da za mu mata sai ba fa jinyar Allah da Annabi bace ta kama ta, wannan daga gani daga wajen tsafin nasu ne abin ya juye mata. Saboda haka yanzu abu ɗaya nake son kai min Sef. Kallonsa Sabi ya ce, menene Daɗi? Ina son ka bar Bilki a halin da take ciki ba tare da ka taimaka mata ba. Ta gane gaskiya, a haka ta san cewa tsafi ƙarya ce. Ta san cewa duk wani ƙarfin tsafin ta bai sai ya taimaka mata ba. Ina son ta san Allah ɗaya shine mai kuma shine mai hanawa, shine mai kashewa kuma shine mai rayawa. Ina son duniya ta koya Bilki hankali, sannan ka bincika abokan ƙungiyar tata duk a tattara a kama su, a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Shiru sai bai ɗanyi, sai kuma ya ce, to Daɗi, insha Allah zan yi abin da ka ce. Kuma ni ma dama abin da ke raina kenan, na saka a kama su, zan nemi su kasu ma kan su taimaka min a wannan aikin. Ya fada yana kallon ƙofar falon da aka buɗe, yana jiran ya ga waye zai shigo. Hajiya Turai ce ta shigo, hannunta ɗauke da bebi, da mamaki duk suke kallon ta. Har ta karaso cikin falon tare da kallon ta ce, menene duk kuka yi wani carko carko tamkar waɗanda aka yi wa mutuwa? Babu wanda ya kula ta, sai sab da ya saurin amsar bebi a hannunta tare da rungumar yarinyar. Yana cewa, alhamdulillah Allah mun gode maka da ka dawo min da bebi. Ya faɗa yana sake matse ta a jikin shi. Ta bi baki Hajiya Turai ta ce, ga ta na dawo muku da ita, saboda haka daga yanzu babu wani abu a tsakaninmu da ku. Kar na sake ganin wani daga cikin ku yayi gigin zuwa mun gida da sunan wata alakar mu. Kallanta kawai sai beke, sai kuma ya ce, to Hajiya, insha Allah, amma kafin nan ki dan zauna a kawo miki ruwa ki sha man. Gashi kin kwaso rana, sannan ba ku gaisa da momi ba. Ya faɗa yana fatan Allah ya sa ta zauna din. Kallon shi ce tare da yin tsaki ta ce, ce maka aka yi kishirwa nake ji ko kuma yunwa? Bana buƙatar wani abu, sannan uwar ta ku ce muku aka yi ina buƙatar ganin ta? Sai kuma ta murmushi ta ce, ko dan ina buƙatar ganin ta wallahi kai mun magana da ita. Ta faɗa tana zama akan kujera. Ajiyar zuciya sai bai sauƙi a ɓoye kafin ya mika wa Daɗi baby, sannan ya nufi ɗakin momi. Da sauri ya ciro wayar sai ya kira Kasim, bai wani tsaya gaisawa ba ya ce, Kasim please, yanzu ka kira mana police gidanmu yanzu nan. Lafiya dai sai ko? Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ba lafiya ba Kasim, amma yanzu ba lokacin da zan maka bayani ba ne. Ba na son wacce nake son a kama ɗin ta gudu. Ok, insha Allah yanzu za mu zo. Yana gama faɗa haka ya katse kira. Rasa wanda zai kuma kira yayi. Saboda abokinsa da yake aiki a police station an yi mishi transfer zuwa wani gari, hakan yasa kawai police station ɗin. Ya koyi sa'a ya samu ogan zaune yana aiki, gaisa suka yi, ce yallaɓai, na Allah ko wacce muke so a kama wannan ne yanzu kafin ta samu ta tsere. Ok, mace ce ko namiji? Mace ce yallaɓai, dan Allah ya sauri kar ta samu ta tsere. Miƙewa ogan ya sannan ya haɗa mishi wasu yaran shi waɗanda ya san za su iya kama koma waye, sannan suka kamo hanyar gidan Sef. Wai me take yi ne har yanzu bata fito ba? Ni fa gaskiya na gaji, ina da wajen zuwa. Wanka take amma na san yanzu za ta fito, tana shiryawa. Cewa Sef yana tsare ta da idanuwa. Suna nan zaune suka ziyo jiniyar motar 'yan sanda. Da sauri Hajiya Turai ta miƙe tare da cewa, me nake ji haka ne wai? Kamar motar 'yan sanda. Me ya shigo da su gidan nan? Kafin ta rufe baki 'yan sanda suka shigo, kowannen sa hannunsa ɗauke da bindiga. Kasim ne ya karasa shigowa falon, hakan ya sa bai nuna Hajiya Turai. Ya ce, ga ta nan ku kama ta. Waro idanuwa ce tare da kallon Sef. Ta ce, Saifuddin baka da hankali ne, ni Hajiya Turai zaka sa a kama? Ka san ni wace ce ma kuwa? Wallahi ga baki ɗayan ku yanzu kawar da ku. Babu abin da ya dame ni. Ta faɗa tana zare mayafinta. Da sauri sai bai ce macen ya ce wa masa 'yan sanda, kar ki bar ta ta motsa domin komai zai iya faruwa, matsafiya ce. Duk zaro idanuwa suke tare da nuna mata bindiga, tsayawa kawai ce tana kallon Sef cike da tsana, sana ta kalli police ɗin da take tsaye ta ce, ba zan rufa kowa asiri ba idan asiri na toni, saboda haka har da mahaifiyarsa muke aikata komai tare, tana ɗaki, saboda haka a haɗa da ita a tafi da mu. Ta faɗa tana sake kallon Sef tana ayyana irin abin da za ta yi mishi duk lokacin da ta kuɓuta hannun 'yan sanda. Kallon sai police ɗin ya ce, tana ina?
Dadi ya nuna musu ɗakin da hannu ba tare da ya ce komai ba. Mace ɗaya da maza biyu ne suka nufi ɗakin Momi. Ko da suka shiga suka ganta rufe da bargo, macen polis ɗin ce ta janye bargon daga jikinta tana sake nuna mata bindiga. A matuƙar tsorace ta ja da baya tana ƙwalla ihu. Mazan ma duk tsorata suka yi suka shigo ɗakin da gudu tare da kallon Daɗi. Ɗayan ya ce, Alhaji, anya mutum ce a ɗakin kuwa ka nuna mana? Tabbas ita ce wacce ta faɗa muku, yanzu kuma matata. Ni ma yanda kuka ganta haka na ganta, ban sanya aka yi hakan ta faru ba. Duk da mamaki da kuma tsoro suka saurari Daɗi, sannan suka sake ta sake Hajiya Turai a gaba suka tafi da ita. Alhamdulillah, gidan Abba komai yana tafiya daidai, dan yanzu Abba kam ba kamar da ba, yana kula da iyalansa daidai gwargwado. Ba kamar kwanakin baya ba. Sai yanzu Abba bai damu da wata Inna Mari ba. Dan wani lokacin sai ya kwana yini bai shiga ɗakin ta ba. Duk ta bi ta damu hankalinta. Duk ta fige ganin Abba na son juya mata baya. Da farko ta haƙura yaranta su dawo daga Lagos kamar yadda suka faɗa mata, sai dai ba za ta iya jira ba saboda da bakin cikin da yake ɗirka mata, idan har ta ce za ta jira su, bakin ciki ne zai kashe ta. Yau ma baki ɗayansu suna zaune a tsakar gidan, kasancewar yanzu babu kowa a baki, duk sun watse. Umma tana zaune tana wanke-wanken kwanuka, sai Baba Lantana da take share ƙofar ɗakinta. Fitowa daga ɗaki Inna Mari ta yi don wani mugun zafi ne ya addabe ta ya sa ta fitowa. Kallon Umma ta ce, ke Zainabu, wai har yanzu abincin bai gama ba ne? Ga zafi ya dame ni, ga kuma yunwa ina ji, ta fada tana watsa mata harara. Kallon ta Umma ta ce, i bai karasa ba amma ya kusa. Tsaki Inna Mari ta ja tare da sakin hamma. Abba ne ya shigo gidan da ɗabi'arsa ta rashin sallama. Inna Mari tana ganin shi ta saurin cewa, yawa mai gida, wala dama neman ka nake, kaga dai wannan muguwar matar ta har yanzu bata gama abinci ba. Ta bar mutane da yunwa. Ka duba ka gani yanzu azahar ta kusa amma a ce abinci har yanzu bai yi ba. Kallon ta Abba ya ce, to wai Mari, me kike so na yi? Idan abincin bai dahu ba ni kike so na zama abincin ki ci? Kin ga dan Allah ki ƙyale ni, ba da lokacin batawa. Inna Mari da take kallon Abba idanuwa buɗe ta ce, mai gida, ni kake faɗawa haka? Kallon ta ya ɗauke kai ya ce, to ke wace ce da ba zan faɗa miki ba? Ke kin fi wasu ne a cikin gidan nan ne? Tsayawa kallon shi kawai Inna Mari ce da mamaki, tabbas abin da take tunani ya zama gaskiya. Domin yanzu ta tabbata Abba maganin boka ya daina mashi aiki kamar yadda da yake yi masa. Da sauri ta juya ɗakin ta, ta ɗaga katifarta. Dan kuɗaɗen da take ajiyewa wajen ta kwaso ga baki ɗaya tare da ɗaukar mayafinta. Ta fito ta kulle ƙofar ɗakin ta ba tare da ta yi wa kowa magana ba ta fita. Abu da yake tsaye a ƙofar gida yana waya, hankalinsa a matuƙar tashi. Tsayawa kallon ta yi, tsayawa kallon ta jin wayar da yake kamar ya shafe ta. Hakan yasa ta tsaya tana sauraron abin da yake faɗa har ya gama wayar. Sannan ya kalle ta ya ce, shikenan Mari, yaranki sun ja min masifa, na shiga uku. Ya faɗa yana sake kallon ta. Me yaran na suka yi maka? Ashe barayi kika haifa ban sani ba. Gashi yau sun je wani gidan babban mutum suka yi mishi fashi, sannan suka ɗauke yarsa. Ba su san tarko aka haɗa musu ba, suka tafi da yarinyar. To yanzu an kama su ga baki ɗayansu har an kai su kotu an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Wallahi kin cuce ni Mari. Inna Mari da tunda Abba ya soma magana jikinta ya haurawa har ya gama sanan ta ce, ƙarya ne wallahi, babu wanda ya isa ya kama min yara ina raye a doron duniya. Tabbas yara na barayi ne, kuma kai ma kuɗin satar kake ci idan suka kawo maka, kuma wallahi babu wanda ya isa ya saka min yara a gidan yari. Tana gama faɗan hakan ta wucewar ta ta tarna fef ta hau suka tafi. Abu daga baki ɗaya jikinsa ya yi mugun sanyi, tabbas yaransa maza da ya fi so sun ja mishi maganar da ba zai taɓa fita a zuri'arsa ba. Ko da Inna Mari ta je wajen bokan nata, babu komai a wajen sai toka. Da alama wajen ƙonewa yayi baki ɗaya. Da mamaki take kallon wajen tana faman kiran bokan amma shiru babu amsa. Hakan yasa ta juya ta koma tana mamakin abin da ya faru a wajen. Bakin hanya Inna Mari ta fito domin neman abin hawa ya maida ta gida. Dan da farko ta mance da yunwar da take ji, sai yanzu kuma ta fara jin yunwar tamkar za ta kashe ta.
Tsaban yunwa har wani huɗu wuri take gani, da kyar take tafiya. Kasancewar yamma ta yi, motoci sun yawa a hanyar. Waje Inna Mari ta samu ta tsaya tana neman abin da za ta hau. A tsallaken kwaltar ta ga mai nafe, bakan ya sa ta saurin hawa akan kwalta tana ɗaga mai nafe ɗin hannu. Bata ankara ba, shi ma mai motar bai ankara ba, sai jiya ya kwashe mutum da motarsa. Irin masu lodin kaya a manyan motocin nan ne. Ga motar ba burki ne da ita ba. Ko da Inna Mari ta sake faɗowa gabansa, sai motar ta sake taka ta baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai kake ji a wajen. Da gudu mutane suka soma zuwa wajen da Inna Mari take kwance, wanda da ƙyar mutum zai iya gane ta domin har fuskar ta ma ta yi fata-fata. Mai motar kuwa kin tsayawa ya sake jan motarsa da gudu ya gaba. Mutane ne kawai suka tara suna ta faman ƙananun maganganu. An daɗe sosai a wajen ba a samu wanda ya santa ba. Ga magarba tana gabatowa, mutanen wajen har sun soma watsewa. Wani makwacin abu ya zo wucewa ya tsaya ganin mutane a wajen. Kallon ta ya ce, kallon wani ya ce, bawan Allah, lafiya me ke faruwa a nan? Wallahi wani mai mota ne ya take wata mata ya gudu, ga matar kuma ba san a ina take ba, tun ɗazu take a yashi a wajen nan. Ƙarasawa wajen ya tare da leƙa idanuwansa suka sauka akan Inna Mari. Duk da fuskarta ta yi mugun rauni, hakan bai hana shiga ne ta ba. Da sauri ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Mari, ya faɗa da ƙarfi. Duk kallonsa suka yi, wani ya ce, alhamdulillah, ka san ta kenan malam? Ƙwarai na san ta, matar makocina ce. Alhamdulillah duk suka ambata. Na aka nemi mota aka saka gawar Inna Mari tare da wasu mutane, aka ja motar aka tafi da ita gidan Abba. Abba da har yanzu yake zaune a ƙofar gida, abin duniya duk ya ishe shi, ya ga mota ta tsaya gaban shi. Kallon motar ya tare da miƙewa tsaye ganin Alhaji Salisu. Kallon shi ya ce, lafiya? Kama hannun Abba ya yi, ya mishi bayani dan abin da ya faru. Babu abin da Abba yake cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makara aka nemo aka ɗora gawa Inna Mari aka shiga da ita cikin gidan. Kasancewar magarba ta yi, barin Inna Mari ya kai har sai gobe za a yi mata jana'iza, amma an shirya ta tsam tsab da tamkar yadda ake wa kowane mamaci, sai dai ita ga baki ɗaya likafanin jini ya ɓata shi. Washe gari ƙarfe 9 aka kai Inna Mari gidanta na gaskiya. Su Umma sun yi kukan mutuwar Inna Mari, duk da kuwa ba wani zaman lafiya suke yi ba. Bayan an dawo, mutanen da suka zo watsewa suka yi, kasancewar Inna Mari babu wanda suke mutunci. Wasu ma a wajen mutuwar munanan halayyar da suka dinga faɗa har aka je aka dawo. Kafin azahar gidan ya dawo babu kowa, duk an watse, 'yan Legas kuma ba su zo ba. Haka aka kulle ɗakin Inna Mari, babu mai zaman mata karɓar gaisuwa. Allah ya sa mu dace. Sai kuwa bai da gida ba sai dare. Abin da ya zo ya tara a gida ya kawar masa da kashi 50 daga cikin damuwarsa, domin warkewar Hajja ba ƙaramin farin ciki ya ta samu shi a zuciyar shi ba. A lokacin ya kira Daɗi, ai kuwa nan da nan suka zo tare da Mujahid. Sun daɗe sosai a gidan tare da Hajja kafin su koma a gida. Sai da ya shigo da bebi a hannunsa, Nadiya kawai ya miƙa wa yarinya ba tare da ya ce mata komai ba. Ita kan amsar ta ce saboda Nadiya irin 'yan matan nan ne masu son yara. Bayan su Daɗi sun tafi, Hajja da Saif suna zaune suna hira. Saif ne ya ce, Hajja, ni kan me ya kawo miki wannan ciwo ne lokaci guda? Numfasawa Hajja ta yi ta ce, Saifuddin, mahaifiyarka da matarka na tabbata suna cikin ƙungiyar asiri, domin a ranar na zo na same su. Nan Hajja ta bai wa Saif labarin komai, sannan ta daɗa da cewa, Saifuddin, ba na son ka sake kwana da igiyar auren wannan tsinanniyar yarinya, ka sake ta a yanzun nan. Sannan gobe da safe zan saka mahaifinku ya saki wannan mummunan uwar taku, dan wallahi ba zan yarda dangi na su haɗa jini da tsinannu la'anannu ba. Sab da kallon ta yake kai har sai da ta gama, sannan ya ce, Hajja, ni ma na saki Ramlat. Kallon shi ce ta saki murmushi ta ce, Allah ya maka albarka Saifuddin, Allah ya sa ka gane mummuna abin da take, Allah ya sa ka gane mummuna abin da take aikatawa. Iya Hajja. Nan ya labarta mata komai da ya faru, sannan ya jaɗa mata da namomi da kuma kama Hajiya Ture da aka yi. Ya ce yanzu haka tana hannun 'yan sanda. Gobe idan Allah ya kai mu za ta kai 'yan sanda inda suke aikata ta'asar tasu. Sai dai kuma ta ce Ramlat ta rasu. Kallon sa Hajja ta ce, ikon Allah, to garin yaya kuma ta rasu?
Ko dai ta je ta sha jinin wani aljanin ne ya kashe ta. To alhamdulillah tunda an rage mugun iri, Allah ya ta kashe irin su. Sai dai bai ce komai ba, sai wani tunani da ya faɗa. Magana Hajja ce ta da shayyacin shi. Ni kama ina aka samu yarinyar nan da na gani hannun kaɗazin? Hajiya Turai ce ta kata. Waro idanuwa Hajiya ta ce, na shiga uku ne a jakar dai sun ɗirka mata jini ita ma. To gaskiya a fara ɗura mata lahaula tun kan a ce ita ma ta gagare mu. Sab dai bai yi magana ba, sai idanuwa da ya zuba a Hajiya. Sai da ta daɗe bata ce komai ba kafin ta ce, ni kan baka bani labarin yadda kuka haɗu da wannan kyakkyawar yarinya mai hankali da ilimin addini ba. Wallahi yarinyar ta burge ni. Akwai ta da nutsuwa da sanin darajar na gaba da ita. Murmushi Sabiya ya ce, zan baki labari amma ba yanzu ba, kin ga sai da safe barci nake ji. Ya faɗa yana miƙewa. To Allah ya tashe mu lafiya, duk da ma na ga da sauran lokaci, ƙarfe 9 ne. Ko dan je ka abinka, kai da kake da sabon aure, an daɗe ba a gamu ba ne shi yasa. Ta faɗa tana gyara fulanta. Murmushi kawai sai bai ganin har yanzu tunanin da halinta har yanzu bai canja ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.